ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 25 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Wannan karatu da muke daga nan babban masallaci na garin Wawa, a yau bi iznillahi ta'ala za mu kalmashe karatun har in Allah ya kai mu shekara mai zuwa muna cikin rayayyu, mu zo mu ci gaba daga gurin da muka tsaya. To Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. To yau zai kasance za mu ɗan tattaɓa me muka samu a karatuttukan da muka yi. Karatun ya kasu kashi biyu, akwai karatun rana, akwai karatun dare. To akwai abubuwan da za ka samu suna nan a rana, suna nan a dare. Daga cikin matsalolin da muka fa'idantu da shi, na ɗaya akwai imani da kuma siffofin muminai. Wannan mun same shi a nan Suratul Tauba, musamman aya ta 71. A karatun rana kuma tun daga aya ta 1, Suratul Muminun. To a nan Suratul Tauba aya ta 71, Allah mai girma da kuka ce wal mu'minuna.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم.
Allah mai girma da kuka ce wal mu'minuna wal mu'minatu, mu'minai mazansu da matansu. Allah ce ba'dhum awliya'u ba'd, shashi na ƙaunan shashi. Wannan al'amarin farko kenan, ba'dhum awliya'u ba'd, mu ƙaunaci juna sai mu zama mu'minai kenan. Abu na biyu, ya'muruna bil ma'ruf, mu'minai suna umarni da kyakkyawa. Mu dinga umarni da kyakkyawa sai mu kasance mu'minai. Wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummuna. To mu dinga hana mummuna kuma da hikima, wal mau'izatil hasana, bi idhnillahi ta'ala za mu kasance cikin mu'minai. Abu na huɗu, wa yuqimuna as-sala, su mu'minai sun kasance suna tsayar da sallah. Abu na biyar, wa yutuna zakka, kuma sun kasance suna ba da zakka. Kaga kenan Allah ya gaya mana zakka a nan suran, Allah ya ta gaya mana gurare daban-daban. Balma Gurin da Allah ya ce a karɓi zakka a Qur'ani shine a wannan sura, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Sannan kuma har yanzu a gurin da Allah ya ce ga wanda za a ba ma zakkan, a nan Suratul Tauba ne, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, har zuwa ƙarshe. To Allah mai girma da kuka ce wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakka, suna ba da zakka. Ba da zakka siffa ce ta mu'minai. Kuma wa yuti'una Allah, suna wa Allah biyayya. Haka harkar mu'minai suke. Wa rasulahu, kuma suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Allah ce ulaika sayarhamuhumullahu. Wannan su ne wanda tabbas tabbas Allah mai girma ɗaukaka zai musu rahama. Inna Allah azizun Hakim, kuma lalle Allah shine aziz kuma shine Hakim. To har yanzu a karatun rana abin da ba muka fara da shi kenan, Allah ya ga mana siffofin mu'mine har yanzu. Allah ya ce qad aflaha almu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Allah ya ce tabbas mu'minai sun rabauta. Ya siffofinsu yake?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Siffarsu ta farko a nan, sun kasance suna khushu'i a cikin sallarsu. Siffarsu ta biyu?
والذين هم عن اللغو معرضون.
Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, sun kasance duk abin da yake na banza, maganganu ne, wasanni ne, mumini yana kau da kanshi. Siffarsu ta uku?
والذين هم للزكاة فاعلون.
Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Kaga nan Allah ya faɗa mana zakka, a Suratul Tauba ma ya gaya mana zakka daga cikin sifofin mu'mine. To lalle wanda yake da nisabi, lalle lalle ya ji tsoron Allah, ya dinga fitar da haƙoƙin talakawa da miskinai. Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Sifarsu ta huɗu?
والذين هم لفروجهم حافظون.
Wallazina hum li furujihim hafizun, su ne masu kiyaye farjojinsu. Allah ya ce illa
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wannan duka yana ƙarƙashin siffa ta huɗu. To sai Allah ya ce wallazina hum
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Wallazina hum li amanatihim, mu'minai su ne wanda dangane da amanoninsu suna kiyayewa, wa ahdihim, da kuma alƙawarorinsu. Allah ce ra'un, sun kasance masu kiyayewa ne, suna da kiyaye amana, suna da kiyaye alƙawari. To sai Allah mai girma da kuka ce wallazina hum
والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون، الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, mu'mine sun kasance suna kiyaye sallolinsu. An fara da sallah, an rufe da sallah. To lalle jama'a mu kiyaye sallah, domin ita sallah kamar da Allah ya ambata mana, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Duk wasu munanan dabi'u bi iznillahi ta'ala za mu rabu da su in muna sallah. To amma har in ya kasance ba ma sallah, to lalle ba mu shirya rabuwa da munanan ɗabi'u ba. In har za a zo masallaci a ga dattijawa ne mafiya yawanci, to lalle ba mu shirya mu rabu da munanan ɗabi'u ba ke. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle ita sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Lalle sallah tana hana shaye-shaye, tana hana sace-sace da dukkan munanan ɗabi'u. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, Allah ce ulaika humul warithun. Wannan su ne masu gado.
Me za su gada? Allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. To za mu ji aljanna da rana, aljanna da daddare. A karatun dare, Allah mai girma ɗaukaka aya ta 72 da ya gaya mana wal mu'minuna wal mu'minat, sai ce wa'ada Allahu al mu'minina wal mu'minat.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك هو الفوز العظيم.
خالدين. A can Allah ya ce qad aflaha almu'minun, sai kuma ya ce ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Sannan kuma sai Allah ya sake mana uslubi daban, wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minat. Allah ya alƙawari ga mu'minai mazansu da matansu, jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Allah ya musu alƙawarin aljanna wanda aljannan ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashi kuma za su dawwama ci. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Allah ce za su dawwama a ciki, wa masakin tayyibatan fi jannati adn, da guraren zama daɗaɗa a cikin aljanna ta adin. Allah ce wa ridwanun min Allah akbar, yardan Allah ma tafi aljannan. Zalika huwal fawzul azim. Zalika sai aka ƙara huwa a nan, zalika huwal fawzul azim. Lalle fa wannan shine babban nasara. Allah ya ce ya yarda da kai, ka samu babban nasara. To babban mabudin samun nasara a nan ko yardar Allah, imani jama'a. Mu gyara imaninmu bi iznillahi ta'ala, Allah zai yarda da mu kuma Allah zai sa mu cikin aljanna. Gwargwadon imaninka gwargwadon aljannarka. Jannatul firdaus ga irin siffofinsu nan, jannatu adin ga irin siffofin da Allah ya lissafa. To lalle daga cikin fa'idoji da muka samu a wannan aya, Allah ya cika mana da ita da cewa wa zalika huwal fawzul azim. To za mu ji al-fawzul azim a wannan sura, suratul tauba, kaman aya ta 100 cip cip, kaman aya ta 101 11, kaman aya ta 89. Duka Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana al-fawzu al-azim, babban nasara. Allah mai girma ɗaukaka aya ta 88 zuwa 89, Allah ya ce lakinin rasulu.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika.
جاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Babu fi sabilillah. Wa ulaika lahumul khairat.
وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
A'adda Allah.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Allah mai girma ɗaukaka wayannan ayoyi yana nuna mana mafatihul fawzil azim. Kana so ka ci nasara, to ka bi wayannan hanyoyi. Lakinin rasul wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Wannan su ne suka rabauta, wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke tare da shi, wanda suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu. Allah ya ce wa ulaika lahumul khairat, wannan su ne suke da alkhairai. Allah bai ce a duniya ko a lahira ba, ya haɗe maka duka alherin duniya da lahira. Kuma Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, kuma wayannan su ne wanda suka rabauta. Kaga alakan suran rana da suran dare.
Allah ya fara qad aflaha almu'minun, to anan kuma sai sake gaya mana su wane ne almuflihun din. Sai Allah ce a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sai ce wa zalikal fawzul azim. Wannan fa shine babba babban nasara. To sannan zuwa aya ta 100 cip cip, sahabban manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba su nasara cip cip. Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Aya ta 100 cip cip, Allah mai girma da kwaka yake cewa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsanin. Sahabban farko da suka yi imani cikin muhajirin da al-ansar, wanda suka karɓi muhajirin kenan, Allah ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da wanda suka bi su da kyautatawa. To Allah ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Kuma aya ta 72 mu ji abin da Allah ce wa ridwanun minallahi akbar, yardar Allah ma tafi aljannar. To nan muka lissafa yaya zan yi Allah yarda da ni, shine mu kama hanyar imani, mu bi tafarkin sahabbai da kyautatawa, mu kasance masu imani da aiki nagari da khashyatullah. An gama, Allah ya yarda da mu, an gama. Mu tabbatar da alwala wal bara, Allah ya yarda da mu. Mu kasance masu gaskiya, Allah ya yarda da mu. To kaga kenan yana daga cikin abubuwan da zamu samu yardan Allah, mu kasance mu bi sahabbai tare da kyautatawa. Wallazina tabauhum bi ihsan, Allah ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Sannan wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, Allah ya tanada musu aljanna wanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashi, kuma khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin aljanna har abada. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan fa shine babba babban nasara. Aya ta 100 ta sake jaddada mana al-fawz al-azim. Sai muka je aya ta 111, inna Allah ashtara.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya siya daga gurin mu'minai rayukansu da dukiyoyinsu akan Allah ya ba su aljanna. To me suke yi? Yuqatiluna fi sabilillah fayuqtaluna fayaqtuluna wa yuqtalun. Fayaqtulun mana in ma su ci nasara akan kafirai ko kafirai su ci nasara akan su, mana suna fita jihadi fi sabilillah ke. Allah ya ce wannan wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wannan alƙawarin Allah ne tabbas tabbas a at-taura da injila da qur'ani. Kuma Allah ya ce wa ya fi cika alƙawari banda Allah? Babu. Allah ya ce ku yi albishir da cinikayyan da kuka yi da Allah mai girma ɗaukaka. Sai sake cika mana ayan wa zalika huwal fawzul azim. Wannan fa shine babba babban nasara. To wannan nasaran ga wanda Allah mai girma ɗaukaka ya ba su wannan bishara, sunfin mutane 10 ga siffofinsu. Fatan mu ma Allah ya sanya mu a cikin layi. Siffa ta farko Allah ya ce at-ta'ibuna.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Aya ta 112, sallah ce wanda ake musu wannan bishara ga siffofinsu: atta'ibuna, su ne masu yawan tuba ga Allah. To lalle jama'a, mu yawaita tuba domin zunubanmu sun yawa. Mu yawaita tuba kan ka'idan da Allah ya kira mu'minai kira na ƙarshe: ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. To atta'ibuna al'abidun, masu yawan tuba, masu yawan bautan Allah. Kaga kenan mu sanya kanmu bi iznillahi ta'ala, mu tirsa su zukatanmu akan bautan Allah da dukkan nau'in bauta. Bauta na zuciya, mu yi ƙoƙarin gyara zukatanmu. Harshe, mu yi ƙoƙarin gyara shi. Gangan jikinmu ma mu yi ƙoƙari lallai ya bautata wa Allah. Abinda ka mallaka ma ka sa shi a cikin addinin Allah. Wannan shine al'abiduna, masu bauta. Alhamiduna na uku, su ne masu yawan godiya ga Allah. To lallai ni'imomin da Allah ya mana, mu yawaita godiya gare shi. Siffa ta huɗu, as-sa'ihuna, masu yawaita azumi. To lallai bayan Ramadana ya wuce, ga azumin mutanen na tatawu'i. Akwai wanda yake zuwa mana sati sati, Litinin, Alhamis. Akwai wanda yake zuwa mana wata wata, 13, 14, 15. Ko dai mutum ya azumi uku kawai a cikin watan, ko kuma zai iya 13, 14, 15. Su ne as-sa'ihuna ken, masu azumi. Allah ya yabe su. Sannan a cikin 10 ɗin nan kuma har yanzu Allah ya sake yaban su a cikin Suratul Ahzab aya ta 35, ce was-sa'imina was-sa'imati, har zuwa addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. To siffa ta huɗu, as-sa'ihun, masu yawan yawan azumi. To mu dinga azumi na tatawu'i sati sati, wata wata. Sannan kuma akwai azumin da yake zuwa mana shekara shekara. Kar ka bari a dinga cin wannan kasuwan ba tare da kai ba. Ka yi ƙoƙari matuƙa wannan kasuwan a dinga ci da kai. To bi iznillahi ta'ala za ka samu babbar riba a gurin Allah mai girma ɗaukaka. Su wayannan da aka musu bishara da aljanna, wa zalika huwal fawzul azim, su ne arraki'una as-sajidun, mana masu yawaita nafilfili. To lalle mu yawaita nafilfili jama'a, sai Allah ya kaunace mu. Kuma Allah ya ce a mana bishara. Allah mai girma ɗaukaka a cikin hadithul qudusi yake cewa: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai kusance ni da wani abu ba fiye da abin da na fallanta mai. Kuma wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bayan mutum ya ba da farillai, ya dinga kusantan Allah kuma da nafilfili, to sai Allah mai girma ɗaukaka ya kaunaci bawan shi. Nafilfili sun kasu kashi biyu: akwai na dare, akwai na rana. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka yake kiyayewa. To lalle mu kiyaye nafilfili bi idnillahi ta'ala. A ƙarshen ayar na Allah ce wa bashiril mu'minin arraki'una as-sajidun al'amiruna bil ma'ruf, su ne masu umarni da kyakkyawa, siffan mu'minan can dai da Allah ya ambata mana. Wannahuna 'anil munkar, kuma su ne masu hana mummuna. Allah mai girma da kuka ce wal hafizuna li hududillahi, kuma su ne masu kiyaye dokokin Allah. Su ne aka ce a musu bishara da aljanna. To lalle mu kiyaye dokokin Allah, Allah mai girma ɗaukaka sai ya samu aljannar shi. Mu kiyaye dokokin Allah, Allah sai ya kiyaye mu. Domin ka duba, ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajidhu tujahak. Ka kiyaye dokokin Allah, Allah sai ya kiyaye ka. Wal hafizuna li hududillah, duk abin da Allah ya ce mu kiyaye, to mu yi ƙoƙarin mu kiyaye shi. Abinda Allah ya hana mu, mu hannu. A lokacin da za mu zama bayin Allah na gari. To Allah ya ce wal hafizuna li hududillah, sai ya ce wa bashiril mu'minin. To lalle lalle ayi bishara ga mu'minai. To yana daga cikin abin da muka samu na wannan shekaran, siffofin mu'minai, ga kuma yadda Allah mai girma ɗaukaka ke ta lissafa mana su. To akasin mu'minai, Akwai maganan munafukai. Kamar yadda Allah ya lissafa mana tiriyan tiriyan siffofin muminai, to haka nan kuma Allah ya zo ya siffata mana siffofi na munafukai. Muna tare da aya ta 67. Allah ya ce almunafiquna wal munafiqat.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Kamar yadda Allah ya siffata muminai, Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman. To haka nan Allah mai girma ɗaukaka ya siffata siffofin munafikai. Kamar yadda Allah ya ce mana wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai maza da mata. To haka nan ma munafikai mazan suna nan, matan ma suna nan. Kuma nan sai ka fara gabatar da maza akan mata. Allah mai girma ɗaukaka ya kare mu daga munafurci. Almunafiquna maza, wal munafiqatu mata. Allah ce ba'dhum min ba'd, ɗabi'ansu iri ɗaya ne. Za ka yi samun namiji ya maka munafurci, mace ma ta yi munafurci, in ka duba iri ɗaya. To ya siffofinsu yake? Ya'muruna bil munkari, kaga akasin mu'minai ke. Mu'minai ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. To su kuma wannan upside down. Munafikai ya'muruna bil munkari, suna umarni da munkari, abin kyama. Ɗaya kenan. Idan mutum ya samu kanshi yana umarni da abin kyama, to yana da symptoms na munafurci ke. Wa yanhauna 'anil ma'rufi, a maimakon su yi umarni da kyakkyawa sai su hana. Sai su hana me? Sai su hana kyakkyawa. Maimakon su hana mummuna, su ba haka suke ba. Wa yanhauna 'anil ma'ruf, siffar su ta biyu ke. Allah ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, munafikai sun kasance suna da ruwa. To kaga kenan mu yaƙi, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin siffin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya yaƙi zuciyar shi, rowan zuciyar shi, ya rabauta. To lallai zaka samu cewa munafiki yana da siffa ta rowa. Yanzu shi zai rowa kuma zai umarni a yi. Allah ya gaya mana siffar su a suratul munafiqun: humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Suna cewa kada ku ciyar, shi ba zai ciyar ba, kuma yana cewa kar a ciyar da wanda suke gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai sun watse. Walillahi khaza'inus samawati wal ard walakinnal munafiqina la yafqahun. To kaga kenan munafiki akwai rowa. Allah ce nasullaha, sun mance da Allah, khalas, fa nasiyahum, aljaza'u min jinsil amal. To sai Allah ce innal munafiqina humul fasiqun, lalle munafikai fa su ne fasikai. Allah ya kiyaye mu da munafurci. Kuma yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, to sun kasance suna tuhumtan kansu da munafurci. To ka dinga check and balance, wannan aikin nawa ya daidai da na sunna ko bai daidai da sunna ba? Wannan harkan imani ne ko kuma harkan munafurci ne? In dinga tuntuɓa kaina, to lalle ina ma kaina faɗa, to bi iznillahi ta'ala zaka ga na kuɓuta daga munafurci. Amma har kullun sai dai in kai munafurcin kan wane da wane da wane da wane, ni kuma ina gani kubutacce ne, akwai sauran aiki ke. Innal munafiqina humul fasiqun. Sai Allah ce to wa'ada Allahu almunafiqina.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Aya ta 68, Allah ya ce to ina sakamakon munafikai? Kamar yadda Allah ya gaya mana sakamakon muminai a can, aljanna ce kuma wa masakin tayyiba fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar, zalika huwa al-fawzul azim.
To su kuma munafikai na za sa su ke? Allah ce wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum, ta ishe su. Wa la'anahumullah, kuma Allah ya tsine musu albarka, walahum azabun muqim, kuma suna da azaba madawwamin azaba. To kaga lalle mu yaƙi munafurci sai mu kuɓuta daga azaba ke. Kuma siffofin munafukan yana nan da dama, musamman wannan sura, Suratul Tauba, ta yi baje kolin siffofin munafukai da yawa. To lalle in ji ni ma ana yi da ni, in ina da shi in gyara. Kai ma ka ji ana yi da kai, in kana da shi ka gyara. Kamar har zan kai kasuwa ne, to kaga shikenan munafurcin zan rarraba ma mutane, ni kuma na kuɓuta. Wa ya gaya mun haka? To yana daga cikin fa'idan da muka samu, mun samu siffofin muminai kamar yadda muka samu siffofin munafukai. Kamar yadda muka samu ma'iyyatullah, Allah ya gaya mana yana tare da masu tsoron shi. Wannan ana kwadaitar da mu kenan akan mu ji tsoron Allah. Mun samu guda biyu a nan Suratul Tauba, ɗaya tana can Suratul Baqara, kuma duka ƙarshen ayoyin suna tafiya iri ɗaya: wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Mun ɗauki na Suratul Tauba 1 2 3, 1 2 3, shine ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari.
أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya ce a ƙarshen ayan wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku sani fa lallai Allah yana tare da masu tsoron shi. Ana kwadaitar da mu akan kenan mu kasance masu tsoron Allah. To sannan aya ta 36 Allah ya sake gaya mana yana tare da masu tsoron Allah. Inna iddatash shuhuri inda Allahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku sani fa lallai Allah yana tare da masu tsoron shi. To Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Taqwa kuma kamar da aka sha faɗa shine an na'mala bi ta'atillah, mu kasance masu biyayya ga da'a ga Allah, ala nurin min Allah, akan haske daga gurin Allah, kuma narju thawab Allah. In muka yi biyayya muna fatan Allah ya sakanka mana da aljanna, ya kaunace mu, yadda da mu. Bangare na biyu, wa an natruka ma'asiyatallah, tsoron Allah da Allah ce wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, shine mu bar saban Allah. Duk abin da Allah ya haramta mu hannu, sannan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta mu haram, mu daina shi. An na'mala bi ta'atillah ala nurin min Allah narju thawab Allah, wa an natruka ma'siyat Allah, mu bar saban Allah. Ga saban Allah nan barkate, inda za koma karatun da muka yi a baya a ƙarƙashin in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. To da za dan samu bayanin wayansu kaba'ir dhunub. Allah ya hana kaza, ya hana kaza, ya hana kaza, musamman manya-manya a ciki, manya-manya ya hana shirka, shirka, ya hana sihiri, ya hana kisa, ya hana cin dukiyan marayu, ya hana cin riba, ya hana ƙazafi, Ya hana tawalli yawmaz zahaf. Wannan manya-manyan mubiqat ke, manya-manyan abubuwa da suke hallakarwa. To musamman muka duba shekaru 5, 6 baya har zuwa da wannan shekaran, sai ka samu kisa a garin Wawa, musamman kuma a cikin Ramadan, musamman a cikin Ramadan, ko a ce kafin Ramadan da kwana ɗaya tak, sai ka ga cewa an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. Ka duba dai daga nan zuwa shekara 6 baya, don ka ƙirga kusan kowace shekara sai an yi kisa. To kaga kenan lallai muna da buƙatar mu ji tsoron Allah, mu san cewa kisa bala'i ne. Wannan mun karanta shi, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adhaban 'azima. Bala'i ne. To don wannan mu bar dukkan saban Allah, abin da ya shafi zinace zinace sai an bar shi, cin riba dole sai mun bari. In kuma mun ce lalle sai mun yi mu'amala da riba, to ga fili ga mai doki. Wa an natruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah, kuma nakhafu iqab Allah, muna jin tsoron ukubar Allah. To akan kada ya tsaya a masjidun dirar. Allah ce la taqum fihi abada.
لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه.
Kaga ayan kenan tana nuna mana dukkan munanan ɗabi'u mu sa su a kwandon shara, mu kasance tare da kyawawan ɗabi'u. At-takhliya kenan, mu bar munanan ɗabi'u sannan kuma mu ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u. To don wannan muna tare da jerin abubuwan da in muka yi su fa Allah zai ƙaunace mu. Kama daga inna Allah yuhibbu tawwabina, lalle Allah yana son masu yawa yawan tuba. Kuma mai ɗaki shi ya san yadda yake mai yoyo jama'a, kowa ya san guraren da yake da lapses, to kowa ya koma ya tuba, insha Allah Allah zai kaunace mu. Wa yuhibbul mutatahhirin, kaga ne ce mutatahhirin, mana tahara ta hadath ko khabas kenan. Amma nan wallahu yuhibbul mutahhirin ya fi wannan ƙarfi. Mu kasance masu tsarkake dukkan al'amuran mu ga Allah mai girma ɗaukaka. Kamar yadda mu siffatu da haƙuri jama'a, irin yanayin rayuwar da ya koma dole sai mun yi haƙuri, domin Allah mai girma ɗaukaka wallahu yuhibbu sabirin, lalle Allah yana son masu haƙuri kamar yadda Allah yake son masu tsoron shi. Anan ya gaya mana yana tare da masu tsoron Allah. A wani guri can suratu Ali Imran ya gaya mana yana son masu tsoron Allah. Bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Kuma har yanzu Allah yana kwadaitar da mu akan ihsani, mu kasance masu kyautata ibadunmu, domin dan haka ma Allah ya halicce mu, dan mu kyautata. Allah ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Sannan Allah cikin suratu Ali Imran kuma ya gaya mana shi da wani uslubi daban, yace allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Lalle Allah yana son masu kyautatawa. To lalle mu kyautata, sai Allah mai girma ɗaukaka ya kyautata mana kuma ya kaunace mu. Kamar yadda Allah yana son mabiyan sunna, mabiya ba wai ɓaɓatu da sunna ba fa, a'a. Karin kasance surutu na da sunna yafi yawa, ko ado da sunna yafi yawa, a'a. Ya kasance aiki da sunna. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kaga idan muka bi sunnar ma'aikin Allah, Allah mai girma da kaka sai ya kaunace mu. Kamar yadda Allah yake son masu adalci. Da wannan su shugabanni da aka zaba, muna roƙa musu Allah ya kasance su kasance masu adalci.
Kuma Allah mai girma ɗaukaka ya sanya masu hidima ne ga al'ummarsu, ba masu hidima ga aljihunsu ba. Allah mai girma ɗaukaka ya taimaka musu wajen gudanar da talakawa, al'amuran talakawa gaba ɗaya. Allah yana son masu adalci. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kamar yadda Allah yake son masu dogaro gare shi. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Lallai Allah yana son masu dogaro gare shi. To lallai ga abubuwa nan da yawa da muka samu, wanda a ce mu ƙirga shi karatun kuma zai ja lokaci da yawa da yawa. To amma ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Ba wa ta surutu ba, mu samu abu ɗaya tak, inda za mu samu takawa kawai, takawa ita kadai, kowa ya je aiki, an gama. Bi iznillahi ta'ala sai ka samu ƙasar ma gaba ɗaya ta gyaru. Amma matsalan za a zo ana ta magana, ta magana, ta magana, to amma ɗauka a yi aiki da shi ɗin shine sai wanda Allah yake so da rahma. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu duniyar mu da lahirar mu. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo ya saka ma kowa da alkhairi. Faɗan sunaye yanzu ba zai yiwu ba, amma dai kowa Allah mai girma ɗaukaka ya saka mai da alkhairi. Musamman za a ce shi sarki da kuma shugaban kwamitin tafsiri, domin inda bai ba da approval ba to karatun a nan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To kaga kenan ƙarfafawan shi, shi ma yana buƙatan addu'a. Allah mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka wannan masarauta ta Wawa, domin ɗaukakar ta ɗaukaka ne gare ku gaba ɗaya. In ya samu ba shi kaɗai ba, kuma kun samu. To lallai mu ma junanmu addu'a da masu taimaka da kuɗaɗensu, masu taimaka da aljihunsu, masu taimaka da ƙarfinsu, musamman 'yan agaji. Kowa Allah mai girma ɗaukaka ya mai sakayyar alkhairi. Masu halattowa gurin tafsiri, musamman da aka samu suna zuwa da wuri, da su ake karatun rana, da su ake karatun dare. Allah mai girma ɗaukaka ya ma kowa sakayyar alkhairi. Masu masaukanmu guda biyu, Allah mai girma ɗaukaka ya musu kyakkyawan sakamako, yanda ba sa gajiyawa. Tunda na fara zuwa, kaga mai masauki na shine Alhaji Ismail. Tun yana can gidan zaka samu zai bar falon shi da ɗakin shi, ya koma wani guri daban. Kuma a lokacin ginin da yake gurin gini ne na laka, kuma ɗakin nashi za yi tiling komai da komai, har da dining, amma zai fita daga gurin ya bar min. Ce okay. To kaga wannan aiki ne wanda ba ƙaramin mutum zai iya yin shi ba siya. Ce a shi ya gaji, zai iya cewa ya gaji a samu wani guri daban, amma ko kaɗan bai taɓa nuna gajiya. Da kuma Malam Yakubu shi ma duk lokacin da aka zo da alaramma shi kaɗai yake zuwa. To sai aka sake samun ƙarin fasinja kuma, amma duk da haka kuma bai ce ya gaji ba. To duka kowa da kowa, ɓangaren mata musamman akwai yaya Lariya, ita kam a garin Wawa ina ganin babu wanda ya kai ta. Kusan duk sati, duk sati, musamman ranar Juma'a, sai ta ce za ta kira ni, an yi Juma'a lafiya, kuna lafiya? Lafiya, alhamdulillah, alhamdulillah. Ce okay. To kaga a garin Wawa wa yake wannan? Sai ita kadai. To kaga wannan aiki shi ma gaskiya zumunta ne babba babba. To Allah mai girma ɗaukaka ya mata sakayya da alkhairi da dukkan mu gaba ɗaya. Addu'an baƙo dai da muka saba, Allahumma barik li ahli Wawa fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Allah mai girma ɗaukaka ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.